Yadda za ka samu wato USDT dala guda 5.20 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Wannan bidiyon ya kamata a ce ka natsu tun daga farko har ƙarshe. So dan uwa, zan aje muku link a ƙasan description, inda kana danna link ɗin zai kai ka guri ne da za ka yi rijista cikin sauƙi. So kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan zaka rubuta username na farkon ka. So misali sunanka Abubakar, kamar yadda kake gani, zaka dan sa nambobi kamar haka misali. Nan kuma sai ka rubuta wato number wayanka. Misali ka sa number wayar ka 090. So kar ka damu da wannan country code din. Misali ka jera number ka kamar yadda aka saba. So dan uwa, nan wajen password ana son ka saka kamar guda shida ko fiye da haka. So misali za mu yi amfani da number wayan da muka sa ne a matsayin password namu. So dan uwa, kamar yadda kake gani, zaka zo ka sa a number wayar ka a nan gurin. So nan ma kai confirming. Dan haka kai tsaye zaka danna alamar register. So kamar yadda kake gani, zaka dan jira. So gashi nan ya nuna mana registered successful. Dan haka za mu dan yi jira kaɗan. Inda kana dan jira, dan uwa, zaka ga ya kai maka wato website ne yadda zaka yi wato mining. So adadin abin da ake buƙata zaka gani, ana bukatan ka sa wato USDT guda 20 ne. So minimum withdraw kuma guda 10 ne. So kamar yadda kake gani, gashi nan sun ƙara bamu ma, sun bamu 5.40 ne ma daga yanzu. Kaga suna ƙara, ya kamata a ce ku yi sauri ku abin nan, ku yi rijista, ko da ba yanzu ne za ku yi aiki a ciki ba. So wannan yana da kyau. A yayin da ka zo nan, misali ka zo, za ka danna alamar start making money. Inda kana danna alamar start making money, kamar yadda kake gani, za ka ɗan jira yi searching. Sai mu ɗan jira shi mu gani yayi searching kamar yadda aka saba. So kamar yadda kake gani, ya kawo maka wannan fuska ce kamar haka. So za ka danna alamar start grabbing orders. So kamar yadda kake gani, idan dai ka yi recharging, zai baka dama ka fara. So kamar yadda kake gani, ba mu je mun yi sete-seten address namu ba. So don haka kun ga dai available namu muna da 5.40. So a nan za ka zo wajen setting, za ka zo ka rubuta wato sunanka, sunan da ka yi rijista da shi. Sai a nan ka sauko ka sa wato number wayan da ka yi rijista da ita. A nan kuma za ka iya tsallakewa, an ka ga dama sai ka rubuta wani abun. A nan gurin kuma na gasa inda aka rubuta address, za ka je ka kwafo link na wallet naka, ka zo ka yi pasting, sai ka danna alamar OK. Zai nuna maka successful, ka yi wato wannan setting. So don haka kun ga dai muna da 5.40 USD. So don haka idan kana son kuma ka yi recharging, za ka zo ka danna kan alamar wannan na ƙarke. So za ka ɗan jira yi searching kamar yadda aka saba. So za mu jira yi searching ya wuce. So ɗan uwa, bayan ya kawo ka nan gurin, za ka danna wannan alamar plus ɗin nan, ga ta nan a nan gurin kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, bayan ka danna alamar plus, za ka zo kai tsaye ka yi wato za ka zo nan gurin. So sai mu ɗan jira ya wuce. So kamar yadda kake gani, muna jira yana a loading. So after ya kawo ka nan gurin, za ka danna alamar amount. So idan za ka yi recharging na 15 point ne, gashi nan. In kuma na 30 ne, gashi nan. So gashi nan sama dai da haka, idan ka taɓe shi nan gurin, zai baka adadin abin da za ka yi recharging. Don haka sai ka danna alamar recharge kamar yadda kake gani. Zai ɗan yi loading kamar yadda kuke gani, gashi nan yana loading, an ce set successful. Don haka sai mu jira mu gani. So za ka ɗan jira shi kai tsaye na wasu sakwanni. So gashi nan muna jira kamar yadda aka saba, kamar yadda kuke gani. So za mu jira. So kamar yadda kake gani, gashi nan an baka wato a wallet address kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar copy na USDT wato TRC TRC20. Na haka sai ka je cikin wallet naka ka yi deposit kamar yadda kake gani. Bayan ka yi deposit, sai ka zo ka danna alamar payment confirmation kamar yadda kake gani. So after ka yi haka, sai ka dawo baya. So kana dawowa baya, za zuwa dan wato yan sakwanni, zaka ga abin da ka turo sun shigo. Dan haka zaka je ka fara wato grab da shi, zaka samu riba sosai sosai ta wannan wato platform. Wannan hanya ce mai sauƙi da zaka samu kuɗaɗe sosai cikin kwanciyar hankali. So idan kuma dan uwa kana son ka gayyaci abokananka, so bari mu gani. After ka zo nan gurin, kana son ka gayyaci abokananka, sai mu duba kamar yadda kake gani, zaka dawo alamar home. So kana dawo alamar home, za mu zo nan mu duba.
inda aka rubuta invite, sai ka yi copy link. So duk mutum ɗaya idan ka gayyata, akwai adadin abin da zaka samu a ciki. So sai mu jira yayi searching ya buɗe. So after ka zo nan, ya kawo ka ga alamar invite kamar yadda kake gani, zaka danna alamar invite. So da yayi searching, zai kawo ka wato wannan wuri kamar yadda aka saba gani. So gashi nan kamar yadda kake gani, an ce "Invite friends to get commission, one friend 0.2" ne zaka samu. So don haka zaka dan yi scrolling down ka jawo shi ƙasa. A kana zuwa zaka ga link naka nan, sai ka danna alamar copy. So kana copy, zaka je duk wanda ka gayyato ya shiga ya register kawai ba tare da ya investing a ciki ba, zaka samu wato USDT 0.2 kamar yadda kake gani. So don haka za mu koma back ku ga yadda ake wato withdraw. So dan uwa, idan kana son ka yi wato alamar withdraw, zaka danna withdraw kamar yadda kake gani. Zaka jira yayi searching. Bayan yayi searching, zai wuce da kai yanda zaka saka wato alamar amount, adadin abin da zaka cire. So bayan ka sa amount, zaka rubuta, zaka sa wato phone password naka wanda kai a wajen register. So kamar yadda kake gani, gashi nan, idan ka sa amount a nan gurin, so bayan ka saka amount, misali zaka cire guda 10, sai ka danna alamar phone password misali. So bayan ka sa phone password a nan gurin, so kai tsaye zaka zo ka danna alamar withdrawal. So kamar yadda kake gani, gashi nan ana tambayan ka, "Are you sure you want to take it out?" Sai ka danna alamar OK. So kaga idan dai adadin namu ya kai na withdrawal, nan take za mu cire. So idan kuma bai kai adadin ba, za su nuna mana cewa wato sai a wato USD namu ya kai adadin abin da za mu iya cirewa, sannan za mu je mu cire. So ɗan uwa, na gode, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode. Yanda za ka samu wato USDT dala guda 5.20 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Wannan bidiyon ya kamata a ce ka natsu tun daga farko har ƙarshe. So dan uwa, zan aje muku link a ƙasan description, inda kana danna link din zai kai ka guri ne da za ka yi register cikin sauƙi. So kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan zaka rubuta username na farkon ka. So misali sunanka Abubakar, kamar yadda kake gani, zaka dan sa nambobi kamar haka misali. Nan kuma sai ka rubuta wato number wayanka. Misali ka sa number wayar ka 090. So kar ka damu da wannan country code din. Misali ka jera number ka kamar yadda aka saba. So dan uwa, nan wajen password ana son ka saka kamar guda shida ko fiye da haka. So misali za mu yi amfani da number wayan da muka sa ne a matsayin password namu. So dan uwa, kamar yadda kake gani, zaka zo ka sa a number wayar ka a nan gurin. So nan ma kai confirming. Dan haka kai tsaye zaka danna alamar register. So kamar yadda kake gani, a zaka dan jira. So gashi nan ya nuna mana "Registered successful". Dan haka za mu dan yi jira kaɗan. Inda kana dan jira, dan uwa, zaka ga ya kai maka wato website ne yadda zaka yi wato mining. So adadin abin da ake buƙata zaka gani, ana bukatan ka sa wato USDT guda 20 ne. So minimum withdraw kuma guda 10 ne. So kamar yadda kake gani, gashi nan sun ƙara bamu ma, sun bamu 5.40 ne ma daga yanzu. Kaga suna ƙara, ya kamata a ce ku yi sauri ku abin nan, ku yi register, ko da ba yanzu ne za ku yi aiki a ciki ba. So wannan yana da kyau. A yayin da ka zo nan, misali ka zo, za ka danna alamar start making money. Inda kana danna alamar start making money, kamar yadda kake gani, za ka ɗan jira yayi searching. Sai mu ɗan jira shi mu gani yayi searching kamar yadda aka saba. So kamar yadda kake gani, ya kawo maka wannan fuska ce kamar haka. So za ka danna alamar start grabbing orders. So kamar yadda kake gani, idan dai ka yi recharging, zai baka dama ka fara. So kamar yadda kake gani, ba mu je mun yi sete-seten address namu ba. So don haka kun ga dai available namu muna da 5.40. So a nan za ka zo wajen setting, za ka zo ka rubuta wato sunanka, sunan da ka yi register da shi. Sai a nan ka sauko ka sa wato number wayan da ka yi register da ita. A nan kuma za ka iya tsallakewa, an ka ga dama sai ka rubuta wani abun. A nan gurin kuma na gasa inda aka rubuta address, za ka je ka kwafo link na wallet naka, ka zo ka yi pasting, sai ka danna alamar OK. Zai nuna maka successful, ka yi wato wannan setting. So don haka kun ga dai muna da 5.40 USD.
So don haka idan kana son kuma ka yi recharging, zaka zo ka danna kan alamar wannan na ƙarke. So zaka ɗan jira ya searching kamar yadda aka saba. So za mu jira ya searching ya wuce. So ɗan uwa, bayan ya kawo ka nan gurin, zaka danna wannan alamar plus ɗin nan, ga ta nan a nan gurin kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, bayan ka danna alamar plus, zaka zo kai tsaye ka yi wato zaka zo nan gurin. So sai mu ɗan jira ya wuce. So kamar yadda kake gani, muna jira yana a loading. So after ya kawo ka nan gurin, zaka danna alamar amount. So idan zaka yi recharging na 15 point ne, gashi nan, in kuma na 30 ne, gashi nan. So gashi nan sama dai da haka, idan ka taɓe shi nan gurin, zai baka adadin abin da zaka yi recharging. Dan haka sai ka danna alamar recharge kamar yadda kake gani. Zai ɗan yi loading kamar yadda kuke gani, gashi nan yana loading, an ce set successful. Don haka sai mu jira mu gani. So zaka ɗan jira shi kai tsaye na wasu sakwanni. So gashi nan muna jira kamar yadda aka saba, kamar yadda kuke gani. So za mu jira. So kamar yadda kake gani, gashi nan an baka wato a wallet address kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar copy na USDT, wato TRC TRC20. Na haka sai ka je cikin wallet naka ka yi deposit kamar yadda kake gani. Bayan ka yi deposit, sai ka zo ka danna alamar payment confirmation kamar yadda kake gani. So after ka yi haka, sai ka dawo baya. So kana dawowa baya, za zuwa dan wato 'yan sakwanni, zaka ga abin da ka turo sun shigo. Dan haka zaka je ka fara wato grab da shi, zaka samu riba sosai sosai ta wannan wato platform. Wannan hanya ce mai sauƙi da zaka samu kuɗaɗe sosai cikin kwanciyar hankali. So idan kuma dan uwa kana son ka gayyaci abokananka, so bari mu gani. After ka zo nan gurin, kana son ka gayyaci abokananka, sai mu duba kamar yadda kake gani, zaka dawo alamar home. So kana dawo alamar home, za mu zo nan mu duba inda aka rubuta invite, sai ka yi copy link. So duk mutum ɗaya idan ka gayyata, akwai adadin abin da zaka samu a ciki. So sai mu jira yayi searching ya buɗe. So after ka zo nan, ya kawo ka ga alamar invite kamar yadda kake gani, zaka danna alamar invite. So da yayi searching, zai kawo ka wato wannan wuri kamar yadda aka saba gani. So gashi nan kamar yadda kake gani, an ce "Invite friends to get commission, one friend 0.2" ne zaka samu. So don haka zaka dan yi scrolling down ka jawo shi ƙasa. A kana zuwa zaka ga link naka nan, sai ka danna alamar copy. So kana copy, zaka je duk wanda ka gayyato ya shiga ya register kawai ba tare da ya investing a ciki ba, zaka samu wato USDT 0.2 kamar yadda kake gani. So don haka za mu koma back ku ga yadda ake wato withdraw. So dan uwa, idan kana son ka yi wato alamar withdraw, zaka danna withdraw kamar yadda kake gani. Zaka jira yayi searching. Bayan yayi searching, zai wuce da kai yanda zaka saka wato alamar amount, adadin abin da zaka cire. So bayan ka sa amount, zaka rubuta, zaka sa wato phone password naka wanda kai a wajen register. So kamar yadda kake gani, gashi nan, idan ka sa amount a nan gurin, so bayan ka saka amount, misali zaka cire guda 10, sai ka danna alamar phone password misali. So bayan ka sa phone password a nan gurin, so kai tsaye zaka zo ka danna alamar withdrawal. So kamar yadda kake gani, gashi nan ana tambayan ka, "Are you sure you want to take it out?" Sai ka danna alamar OK. So kaga idan dai adadin namu ya kai na withdrawal, nan take zamu cire. So idan kuma bai kai adadin ba, za su nuna mana cewa wato sai a wato USD namu ya kai adadin abin da zamu iya cirewa, sannan zamu je mu cire. So ɗan uwa, na gode, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode. Yanda za ka samu wato USDT dala guda 5.20 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Wannan bidiyon ya kamata a ce ka natsu tun daga farko har ƙarshe. So dan uwa, zan aje muku link a ƙasan description, inda kana danna link din zai kai ka guri ne da za ka yi register cikin sauƙi. So kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan zaka rubuta username na farkon ka. So misali sunanka Abubakar, kamar yadda kake gani, zaka dan sa nambobi kamar haka misali. Nan kuma sai ka rubuta wato number wayanka. Misali ka sa number wayar ka 090. So kar ka damu da wannan country code din. Misali ka jera number ka kamar yadda aka saba. So dan uwa, nan wajen password ana son ka saka kamar guda shida ko fiye da haka.
So misali za mu yi amfani da namban wayan da muka sa ne a matsayin password namu. So dan uwa, kamar yadda kake gani, zaka zo ka sa a namban wayar ka a nan gurin. So nan ma kai confirming. Dan haka kai tsaye zaka danna alamar register. So kamar yadda kake gani, zaka dan jira. So gashi nan ya nuna mana registered successful. Dan haka za mu dan yi jira kaɗan. Inda kana dan jira, dan uwa, zaka ga ya kai maka wato website ne yadda zaka yi wato mining. So adadin abin da ake buƙata zaka gani, ana bukatan ka sa wato USDT guda 20 ne. So minimum withdraw kuma guda 10 ne. So kamar yadda kake gani, gashi nan sun ƙara bamu ma, sun bamu 5.40 ne ma daga yanzu. Kaga suna ƙara, ya kamata a ce ku yi sauri ku abin nan, ku yi register, ko da ba yanzu ne za ku yi aiki a ciki ba. So wannan yana da kyau. A yayin da ka zo nan, misali ka zo, za ka danna alamar start making money. Inda kana danna alamar start making money, kamar yadda kake gani, za ka ɗan jira yi searching. Sai mu ɗan jira shi mu gani yayi searching kamar yadda aka saba. So kamar yadda kake gani, ya kawo maka wannan fuska ce kamar haka. So za ka danna alamar start grabbing orders. So kamar yadda kake gani, idan dai ka yi recharging, zai baka dama ka fara. So kamar yadda kake gani, ba mu je mun yi sete-seten address namu ba. So don haka kun ga dai available namu muna da 5.40. So a nan za ka zo wajen setting, za ka zo ka rubuta wato sunanka, sunan da ka yi rijista da shi. Sai a nan ka sauko ka sa wato number wayan da ka yi rijista da ita. A nan kuma za ka iya tsallakewa an ka ga dama, sai ka rubuta wani abun. A nan gurin kuma na gasa inda aka rubuta address, za ka je ka kwafo link na wallet naka, ka zo ka yi pasting, sai ka danna alamar OK. Zai nuna maka successful, ka yi wato wannan setting. So don haka kun ga dai muna da 5.40 USD. So don haka idan kana son kuma ka yi recharging, zaka zo ka danna kan alamar wannan na ƙarshe. So zaka ɗan jira yi searching kamar yadda aka saba. So za mu jira yi searching ya wuce. So dan uwa, bayan ya kawo ka nan gurin, zaka danna wannan alamar plus ɗin nan, ga ta nan a nan gurin kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, bayan ka danna alamar plus, zaka zo kai tsaye ka yi wato zaka zo nan gurin. So sai mu ɗan jira ya wuce. So kamar yadda kake gani, muna jira yana a loading. So after ya kawo ka nan gurin, zaka danna alamar amount. So idan zaka yi recharging na 15 point ne, gashi nan. In kuma na 30 ne, gashi nan. So gashi nan sama dai da haka, idan ka taɓe shi nan gurin, zai baka adadin abin da zaka yi recharging. Dan haka sai ka danna alamar recharge kamar yadda kake gani. Zai ɗan yi loading kamar yadda kuke gani, gashi nan yana loading, an ce set successful. Dan haka sai mu jira mu gani. So zaka ɗan jira shi kai tsaye na wasu saƙonni. So gashi nan muna jira kamar yadda aka saba, kamar yadda kuke gani. So za mu jira. So kamar yadda kake gani, gashi nan an baka wato a wallet address kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar copy na USDT, wato TRC TRC20. Na haka sai ka je cikin wallet naka ka yi deposit kamar yadda kake gani. Bayan ka yi deposit, sai ka zo ka danna alamar payment confirmation kamar yadda kake gani. So after ka yi haka, sai ka dawo baya. So kana dawowa baya, za zuwa dan wato 'yan sakwanni, zaka ga abin da ka turo sun shigo. Dan haka zaka je ka fara wato grab da shi, zaka samu riba sosai sosai ta wannan wato platform. Wannan hanya ce mai sauƙi da zaka samu kuɗaɗe sosai cikin kwanciyar hankali. So idan kuma dan uwa kana son ka gayyaci abokananka, so bari mu gani. After ka zo nan gurin, kana son ka gayyaci abokananka, sai mu duba kamar yadda kake gani, zaka dawo alamar home. So kana dawo alamar home, za mu zo nan mu duba inda aka rubuta invite, sai ka yi copy link. So duk mutum ɗaya idan ka gayyata, akwai adadin abin da zaka samu a ciki. So sai mu jira yayi searching ya buɗe. So after ka zo nan, ya kawo ka ga alamar invite kamar yadda kake gani, zaka danna alamar invite. So da yayi searching, zai kawo ka wato wannan wuri kamar yadda aka saba gani. So gashi nan kamar yadda kake gani, an ce "Invite friends to get commission, one friend 0.2" ne zaka samu. So don haka zaka dan yi scrolling down ka jawo shi ƙasa. A kana zuwa zaka ga link naka nan, sai ka danna alamar copy. So kana copy, zaka je duk wanda ka gayyato ya shiga ya register kawai ba tare da ya investing a ciki ba, zaka samu wato USDT 0.2 kamar yadda kake gani. So don haka za mu koma back ku ga yadda ake wato withdraw. So dan uwa, idan kana son ka yi wato alamar withdraw, zaka danna withdraw kamar yadda kake gani. Zaka jira yayi searching. Bayan yayi searching, zai wuce da kai yanda zaka saka wato alamar amount, adadin abin da zaka cire. So bayan ka sa amount, zaka rubuta, zaka sa wato phone password naka wanda kai a wajen register. So kamar yadda kake gani, gashi nan, idan ka sa amount a nan gurin, so Bayan ka saka amount, misali za ka cire guda 10, sai ka danna alamar fund password misali. So bayan ka sa fund password a nan gurin, so kai tsaye zaka zo ka danna alamar withdrawal. So kamar yadda kake gani, gashi nan ana tambayan ka, "Are you sure you want to take it out?" Sai ka danna alamar OK. So kaga idan dai adadin namu ya kai na withdrawal, nan take za mu cire. So idan kuma bai kai adadin ba, za su nuna mana cewa wato sai a wato USD namu ya kai adadin abin da za mu iya cirewa, sannan za mu je mu cire. So ɗan uwa, na gode, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode. Yanda za ka samu wato USDT dala guda 5.20 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Wannan bidiyon ya kamata a ce ka natsu tun daga farko har ƙarshe. So dan uwa, zan aje muku link a ƙasan description, inda kana danna link din zai kai ka guri ne da za ka yi rijista cikin sauƙi. So kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan zaka rubuta username na farkon ka. So misali sunanka Abubakar, kamar yadda kake gani, zaka dan sa nambobi kamar haka misali. Nan kuma sai ka rubuta wato number wayanka. Misali ka sa number wayar ka 090. So kar ka damu da wannan country code din. Misali ka jera number ka kamar yadda aka saba. So dan uwa, nan wajen password ana son ka saka kamar guda shida ko fiye da haka. So misali za mu yi amfani da number wayan da muka sa ne a matsayin password namu. So dan uwa, kamar yadda kake gani, zaka zo ka sa a number wayar ka a nan gurin. So nan ma kai confirming. Dan haka kai tsaye zaka danna alamar register. So kamar yadda kake gani, a zaka dan jira. So gashi nan ya nuna mana registered successful. Dan haka za mu dan yi jira kaɗan. Inda kana dan jira, dan uwa, zaka ga ya kai maka wato website ne yanda zaka yi wato mining. So adadin abin da ake buƙata zaka gani, ana bukatan ka sa wato USDT guda 20 ne. So minimum withdraw kuma guda 10 ne. So kamar yadda kake gani, gashi nan sun ƙara bamu ma, sun bamu 5.40 ne ma daga yanzu. Kaga suna ƙara, ya kamata a ce ku yi sauri ku abin nan, ku yi register, ko da ba yanzu ne za ku yi aiki a ciki ba. So wannan yana da kyau. A yayin da ka zo nan, misali ka zo, za ka danna alamar start making money. Inda kana danna alamar start making money, kamar yadda kake gani, za ka ɗan jira yi searching. Sai mu ɗan jira shi mu gani yayi searching kamar yadda aka saba. So kamar yadda kake gani, ya kawo maka wannan fuska ce kamar haka. So za ka danna alamar start grabbing orders. So kamar yadda kake gani, idan dai ka yi recharging, zai baka dama ka fara. So kamar yadda kake gani, ba mu je mun yi sete-seten address namu ba. So don haka kun ga dai available namu muna da 5.40. So a nan za ka zo wajen setting, za ka zo ka rubuta wato sunanka, sunan da ka yi rijista da shi. Sai a nan ka sauko ka sa wato number wayan da ka yi rijista da ita. A nan kuma za ka iya tsallakewa, an ka ga dama sai ka rubuta wani abun. A nan gurin kuma na gasa inda aka rubuta address, za ka je ka kwafo link na wallet naka, ka zo ka yi pasting, sai ka danna alamar OK. Zai nuna maka successful, ka yi wato wannan setting. So don haka kun ga dai muna da 5.40 USD. So don haka idan kana son kuma ka yi recharging, za ka zo ka danna kan alamar wannan na ƙarke. So za ka ɗan jira yi searching kamar yadda aka saba. So za mu jira yi searching ya wuce. So ɗan uwa, bayan ya kawo ka nan gurin, za ka danna wannan alamar plus ɗin nan, ga ta nan a nan gurin kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, bayan ka danna alamar plus, za ka zo kai tsaye ka yi wato za ka zo nan gurin. So sai mu ɗan jira ya wuce. So kamar yadda kake gani, muna jira yana a loading. So after ya kawo ka nan gurin, za ka danna alamar amount. So idan za ka yi recharging na 15 point ne, gashi nan. In kuma na 30 ne, gashi nan. So gashi nan sama dai da haka, idan ka taɓe shi nan gurin, zai baka adadin abin da za ka yi recharging. Dan haka sai ka danna alamar recharge kamar yadda kake gani. Zai ɗan yi loading kamar yadda kuke gani, gashi nan yana loading, an ce set successful. Don haka sai mu jira mu gani. So za ka ɗan jira shi kai tsaye na wasu sakwanni. So gashi nan muna jira kamar yadda aka saba, kamar yadda kuke gani. So za mu jira.
So kamar yadda kake gani, gashi nan an baka wato a wallet address kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar copy na USDT, wato TRC TRC20. Na haka sai ka je cikin wallet naka ka yi deposit kamar yadda kake gani. Bayan ka yi deposit, sai ka zo ka danna alamar payment confirmation kamar yadda kake gani. So after ka yi haka, sai ka dawo baya. So kana dawowa baya, za zuwa dan wato 'yan sakwanni zaka ga abin da ka turo sun shigo. Dan haka zaka je ka fara wato grab da shi, zaka samu riba sosai sosai ta wannan wato platform. Wannan hanya ce mai sauƙi da zaka samu kuɗaɗe sosai cikin kwanciyar hankali. So idan kuma dan uwa kana son ka gayyaci abokananka, so bari mu gani. After ka zo nan gurin kana son ka gayyaci abokananka, sai mu duba kamar yadda kake gani, zaka dawo alamar home. So kana dawo alamar home, za mu zo nan mu duba inda aka rubuta invite, sai ka yi copy link. So duk mutum ɗaya idan ka gayyata, akwai adadin abin da zaka samu a ciki. So sai mu jira yayi searching ya buɗe. So after ka zo nan, ya kawo ka ga alamar invite kamar yadda kake gani, zaka danna alamar invite. So da yayi searching, zai kawo ka wato wannan wuri kamar yadda aka saba gani. So gashi nan kamar yadda kake gani, an ce "Invite friends to get commission, one friend 0.2" ne zaka samu. So don haka zaka dan yi scrolling down ka jawo shi ƙasa. A kana zuwa zaka ga link naka nan, sai ka danna alamar copy. So kana copy, zaka je duk wanda ka gayyato ya shiga ya register kawai ba tare da ya investing a ciki ba, zaka samu wato USDT 0.2 kamar yadda kake gani. So don haka za mu koma back ku ga yadda ake wato withdraw. So dan uwa, idan kana son ka yi wato alamar withdraw, zaka danna withdraw kamar yadda kake gani. Zaka jira yayi searching. Bayan yayi searching, zai wuce da kai yanda zaka saka wato alamar amount, adadin abin da zaka cire. So bayan ka sa amount, zaka rubuta, zaka sa wato fund password naka wanda kai a wajen register. So kamar yadda kake gani, gashi nan, idan ka sa amount a nan gurin, so bayan ka saka amount, misali zaka cire guda 10, sai ka danna alamar fund password misali. So bayan ka sa fund password a nan gurin, so kai tsaye zaka zo ka danna alamar withdrawal. So kamar yadda kake gani, gashi nan ana tambayan ka, "Are you sure you want to take it out?" Sai ka danna alamar OK. So kaga idan dai adadin namu ya kai na withdrawal, nan take zamu cire. So idan kuma bai kai adadin ba, za su nuna mana cewa wato sai a wato USD namu ya kai adadin abin da zamu iya cirewa, sannan zamu je mu cire. So dan uwa, na gode, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode. Yanda za ka samu wato USDT dala guda 5.20 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Wannan bidiyon ya kamata a ce ka natsu tun daga farko har ƙarshe. So dan uwa, zan aje muku link a ƙasan description, inda kana danna link din zai kai ka guri ne da za ka yi register cikin sauƙi. So kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan zaka rubuta username na farkon ka. So misali sunanka Abubakar, kamar yadda kake gani, zaka dan sa nambobi kamar haka misali. Nan kuma sai ka rubuta wato number wayanka. Misali ka sa number wayar ka 090. So kar ka damu da wannan country code din. Misali ka jera number ka kamar yadda aka saba. So dan uwa, nan wajen password ana son ka saka kamar guda shida ko fiye da haka. So misali za mu yi amfani da number wayan da muka sa ne a matsayin password namu. So dan uwa, kamar yadda kake gani, zaka zo ka sa a number wayar ka a nan gurin. So nan ma kai confirming. Dan haka kai tsaye zaka danna alamar register. So kamar yadda kake gani, a zaka dan jira. So gashi nan ya nuna mana "Registered successful". Dan haka za mu dan yi jira kaɗan. Inda kana dan jira, dan uwa, zaka ga ya kai maka wato website ne yanda zaka yi wato mining. So adadin abin da ake buƙata, zaka gani ana bukatan ka sa wato USDT guda 20 ne. So minimum withdraw kuma guda 10 ne. So kamar yadda kake gani, gashi nan sun ƙara bamu ma, sun bamu 5.40 ne ma daga yanzu. Kaga suna ƙara, ya kamata a ce ku yi sauri ku abin nan, ku yi register, ko da ba yanzu ne za ku yi aiki a ciki ba. So wannan yana da kyau. A yayin da ka zo nan, misali ka zo, za ka danna alamar start making money. Inda kana danna alamar start making money, kamar yadda kake gani, za ka ɗan jira yi searching. Sai mu ɗan jira shi mu gani yayi searching kamar yadda aka saba.
So kamar yadda kake gani, ya kawo maka wannan fuska ce kamar haka. So zaka danna alamar start grabbing orders. So kamar yadda kake gani, idan dai ka yi recharging, zai baka dama ka fara. So kamar yadda kake gani, ba mu je mun yi sete-seten address namu ba. So don haka kun ga dai available namu muna da 5.40. So a nan zaka zo wajen setting, zaka zo ka rubuta wato sunanka, sunan da ka yi register da shi. Sai a nan ka sauko ka sa wato number wayan da ka yi register da ita. A nan kuma zaka iya tsallakewa, an ka ga dama sai ka rubuta wani abun. A nan gurin kuma na ga da aka rubuta address, zaka je ka kwafo link na wallet naka, ka zo ka yi pasting, sai ka danna alamar OK. Zai nuna maka successful, ka yi wato wannan setting. So don haka kun ga dai muna da 5.40 USD. So don haka idan kana son kuma ka yi recharging, zaka zo ka danna kan alamar wannan na ƙarke. So zaka ɗan jira yi searching kamar yadda aka saba. So za mu jira yi searching ya wuce. So dan uwa, bayan ya kawo ka nan gurin, zaka danna wannan alamar plus ɗin nan, ga ta nan a nan gurin kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, bayan ka danna alamar plus, zaka zo kai tsaye ka yi wato zaka zo nan gurin. So sai mu ɗan jira ya wuce. So kamar yadda kake gani, muna jira yana a loading. So after ya kawo ka nan gurin, zaka danna alamar amount. So idan zaka yi recharging na 15 point ne, gashi nan. In kuma na 30 ne, gashi nan. So gashi nan sama dai da haka, idan ka taɓe shi nan gurin, zai baka adadin abin da zaka yi recharging. Dan haka sai ka danna alamar recharge kamar yadda kake gani. Zai ɗan yi loading kamar yadda kuke gani, gashi nan yana loading, an ce set successful. Don haka sai mu jira mu gani. So zaka ɗan jira shi kai tsaye na wasu saƙonni. So gashi nan muna jira kamar yadda aka saba, kamar yadda kuke gani. So za mu jira. So kamar yadda kake gani, gashi nan an baka wato a wallet address kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar copy na USDT, wato TRC TRC20. Na haka sai ka je cikin wallet naka ka yi deposit kamar yadda kake gani. Bayan ka yi deposit, sai ka zo ka danna alamar payment confirmation kamar yadda kake gani. So after ka yi haka, sai ka dawo baya. So kana dawowa baya, za zuwa dan wato 'yan saƙonni, zaka ga abin da ka turo sun shigo. Dan haka zaka je ka fara wato grab da shi, zaka samu riba sosai sosai ta wannan wato platform. Wannan hanya ce mai sauƙi da zaka samu kuɗaɗe sosai cikin kwanciyar hankali. So idan kuma dan uwa kana son ka gayyaci abokananka, so bari mu gani. After ka zo nan gurin, kana son ka gayyaci abokananka, sai mu duba kamar yadda kake gani, zaka dawo alamar home. So kana dawo alamar home, za mu zo nan mu duba inda aka rubuta invite, sai ka yi copy link. So duk mutum ɗaya idan ka gayyata, akwai adadin abin da zaka samu a ciki. So sai mu jira yayi searching ya buɗe. So after ka zo nan, ya kawo ka ga alamar invite kamar yadda kake gani, zaka danna alamar invite. So da yayi searching, zai kawo ka wato wannan wuri kamar yadda aka saba gani. So gashi nan kamar yadda kake gani, an ce "Invite friends to get commission, one friend 0.2" ne zaka samu. So don haka zaka dan yi scrolling down ka jawo shi ƙasa. A kana zuwa zaka ga link naka nan, sai ka danna alamar copy. So kana copy, zaka je duk wanda ka gayyato ya shiga ya register kawai ba tare da ya investment a ciki ba, zaka samu wato USDT 0.2 kamar yadda kake gani. So don haka za mu koma back ku ga yadda ake wato withdraw. So dan uwa, idan kana son ka yi wato alamar withdraw, zaka danna withdraw kamar yadda kake gani. Zaka jira yayi searching. Bayan yayi searching, zai wuce da kai yanda zaka saka wato alamar amount, adadin abin da zaka cire. So bayan ka sa amount, zaka rubuta, zaka sa wato phone password naka wanda kai a wajen register. So kamar yadda kake gani, gashi nan, idan ka sa amount a nan gurin, so bayan ka saka amount, misali zaka cire guda 10, sai ka danna alamar phone password misali. So bayan ka sa phone password a nan gurin, so kai tsaye zaka zo ka danna alamar withdrawal. So kamar yadda kake gani, gashi nan ana tambayan ka, "Are you sure you want to take it out?" Sai ka danna alamar OK. So kaga idan dai adadin namu ya kai na withdrawal, nan take zamu cire. So idan kuma bai kai adadin ba, za su nuna mana cewa wato sai a wato USD namu ya kai adadin abin da zamu iya cirewa, sannan zamu je mu cire. So ɗan uwa, na gode, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode. Yanda za ka samu wato USDT dala guda 5.20 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Wannan bidiyon ya kamata a ce ka natsu tun daga farko har ƙarshe.
So dan uwa, zan aje muku link a ƙasan description, inda kana danna link din zai kai ka guri ne da za ka yi register cikin sauƙi. So kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan zaka rubuta username na farkon ka. So misali sunanka Abubakar, kamar yadda kake gani, zaka dan sa nambobi kamar haka misali. Nan kuma sai ka rubuta wato number wayanka. Misali ka sa number wayar ka 090. So kar ka damu da wannan country code din. Misali ka jera number ka kamar yadda aka saba. So dan uwa, nan wajen password ana son ka saka kamar guda shida ko fiye da haka. So misali za mu yi amfani da number wayan da muka sa ne a matsayin password namu. So dan uwa, kamar yadda kake gani, zaka zo ka sa a number wayar ka a nan gurin. So nan ma kai confirming. Dan haka kai tsaye zaka danna alamar register. So kamar yadda kake gani, zaka dan jira. So gashi nan ya nuna mana registered successful. Dan haka za mu dan yi jira kaɗan. Inda kana dan jira, dan uwa, zaka ga ya kai maka wato website ne yadda zaka yi wato mining. So adadin abin da ake buƙata zaka gani, ana bukatan ka sa wato USDT guda 20 ne. So minimum withdraw kuma guda 10 ne. So kamar yadda kake gani, gashi nan sun ƙara bamu ma, sun bamu 5.40 ne ma daga yanzu. Kaga suna ƙara, ya kamata a ce ku yi sauri ku abin nan, ku yi register, ko da ba yanzu ne za ku yi aiki a ciki ba. So wannan yana da kyau. A yayin da ka zo nan, misali ka zo, za ka danna alamar start making money. Inda kana danna alamar start making money, kamar yadda kake gani, za ka ɗan jira yi searching. Sai mu ɗan jira shi mu gani yayi searching kamar yadda aka saba. So kamar yadda kake gani, ya kawo maka wannan fuska ce kamar haka. So za ka danna alamar start grabbing orders. So kamar yadda kake gani, idan dai ka yi recharging, zai baka dama ka fara. So kamar yadda kake gani, ba mu je mun yi sete-seten address namu ba. So don haka kun ga dai available namu muna da 5.40. So a nan za ka zo wajen setting, za ka zo ka rubuta wato sunanka, sunan da ka yi rijista da shi. Sai a nan ka sauko ka sa wato number wayan da ka yi rijista da ita. A nan kuma za ka iya tsallakewa, an ka ga dama sai ka rubuta wani abun. A nan gurin kuma na gasa inda aka rubuta address, za ka je ka kwafo link na wallet naka, ka zo ka yi pasting, sai ka danna alamar OK. Zai nuna maka successful, ka yi wato wannan setting. So don haka kun ga dai muna da 5.40 USD. So don haka idan kana son kuma ka yi recharging, za ka zo ka danna kan alamar wannan na ƙarke. So za ka ɗan jira yi searching kamar yadda aka saba. So za mu jira yi searching ya wuce. So ɗan uwa, bayan ya kawo ka nan gurin, za ka danna wannan alamar plus ɗin nan, ga ta nan a nan gurin kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, bayan ka danna alamar plus, za ka zo kai tsaye ka yi wato za ka zo nan gurin. So sai mu ɗan jira ya wuce. So kamar yadda kake gani, muna jira yana a loading. So after ya kawo ka nan gurin, za ka danna alamar amount. So idan za ka yi recharging na 15 point ne, gashi nan. In kuma na 30 ne, gashi nan. So gashi nan sama dai da haka, idan ka taɓe shi nan gurin, zai baka adadin abin da za ka yi recharging. Dan haka sai ka danna alamar recharge kamar yadda kake gani. Zai ɗan yi loading kamar yadda kuke gani, gashi nan yana loading, an ce set successful. Don haka sai mu jira mu gani. So za ka ɗan jira shi kai tsaye na wasu sakwanni. So gashi nan muna jira kamar yadda aka saba, kamar yadda kuke gani. So za mu jira. So kamar yadda kake gani, gashi nan an baka wato a wallet address kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar copy na USDT, wato TRC TRC20. Na haka sai ka je cikin wallet naka ka yi deposit kamar yadda kake gani. Bayan ka yi deposit, sai ka zo ka danna alamar payment confirmation kamar yadda kake gani. So after ka yi haka, sai ka dawo baya. So kana dawowa baya, za zuwa dan wato 'yan sakwanni, zaka ga abin da ka turo sun shigo. Dan haka zaka je ka fara wato grab da shi, zaka samu riba sosai sosai ta wannan wato platform. Wannan hanya ce mai sauƙi da zaka samu kuɗaɗe sosai cikin kwanciyar hankali. So idan kuma dan uwa kana son ka gayyaci abokananka, so bari mu gani. After ka zo nan gurin, kana son ka gayyaci abokananka, sai mu duba kamar yadda kake gani, zaka dawo alamar home. So kana dawo alamar home, za mu zo nan mu duba inda aka rubuta invite, sai ka yi copy link. So duk mutum ɗaya idan ka gayyata, akwai adadin abin da zaka samu a ciki. So sai mu jira yayi searching ya buɗe. So after ka zo nan, ya kawo ka ga alamar invite kamar yadda kake gani, zaka danna alamar invite. So da yayi searching, zai kawo ka wato wannan wuri kamar yadda aka saba gani.
So gashi nan kamar yadda kake gani, an ce "Invite friends to get commission, one friend 0.2" ne zaka samu. So don haka zaka dan yi scrolling down ka jawo shi ƙasa. A kana zuwa zaka ga link naka nan, sai ka danna alamar copy. So kana copy, zaka je duk wanda ka gayyato ya shiga ya register kawai ba tare da ya investing a ciki ba, zaka samu wato USDT 0.2 kamar yadda kake gani. So don haka za mu koma back ku ga yadda ake wato withdraw. So dan uwa, idan kana son ka yi wato alamar withdraw, zaka danna withdraw kamar yadda kake gani. Zaka jira yayi searching. Bayan yayi searching, zai wuce da kai yanda zaka saka wato alamar amount, adadin abin da zaka cire. So bayan ka sa amount, zaka rubuta, zaka sa wato fund password naka wanda kai a wajen register. So kamar yadda kake gani, gashi nan, idan ka sa amount a nan gurin, so bayan ka saka amount, misali zaka cire guda 10, sai ka danna alamar fund password misali. So bayan ka sa fund password a nan gurin, so kai tsaye zaka zo ka danna alamar withdrawal. So kamar yadda kake gani, gashi nan ana tambayan ka, "Are you sure you want to take it out?" Sai ka danna alamar OK. So kaga idan dai adadin namu ya kai na withdrawal, nan take zamu cire. So idan kuma bai kai adadin ba, za su nuna mana cewa wato sai a wato USD namu ya kai adadin abin da zamu iya cirewa, sannan zamu je mu cire. So ɗan uwa, na gode, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode. Yanda za ka samu wato USDT dala guda 5.20 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Wannan bidiyon ya kamata a ce ka natsu tun daga farko har ƙarshe. So dan uwa, zan aje muku link a ƙasan description, inda kana danna link din zai kai ka guri ne da za ka yi register cikin sauƙi. So kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan zaka rubuta username na farkon ka. So misali sunanka Abubakar, kamar yadda kake gani, zaka dan sa nambobi kamar haka misali. Nan kuma sai ka rubuta wato number wayanka. Misali ka sa number wayar ka 090. So kar ka damu da wannan country code din. Misali ka jera number ka kamar yadda aka saba. So dan uwa, nan wajen password ana son ka saka kamar guda shida ko fiye da haka. So misali za mu yi amfani da number wayan da muka sa ne a matsayin password namu. So dan uwa, kamar yadda kake gani, zaka zo ka sa a number wayar ka a nan gurin. So nan ma kai confirming. Dan haka kai tsaye zaka danna alamar register. So kamar yadda kake gani, a zaka dan jira. So gashi nan ya nuna mana "Registered successful". Dan haka za mu dan yi jira kaɗan. Inda kana dan jira, dan uwa, zaka ga ya kai maka wato website ne yanda zaka yi wato mining. So adadin abin da ake buƙata, zaka gani ana bukatan ka sa wato USDT guda 20 ne. So minimum withdraw kuma guda 10 ne. So kamar yadda kake gani, gashi nan sun ƙara bamu ma, sun bamu 5.40 ne ma daga yanzu. Kaga suna ƙara, ya kamata a ce ku yi sauri ku abin nan, ku yi register, ko da ba yanzu ne za ku yi aiki a ciki ba. So wannan yana da kyau. A yayin da ka zo nan, misali ka zo, za ka danna alamar start making money. Inda kana danna alamar start making money, kamar yadda kake gani, za ka ɗan jira yi searching. Sai mu ɗan jira shi mu gani yayi searching kamar yadda aka saba. So kamar yadda kake gani, ya kawo maka wannan fuska ce kamar haka. So za ka danna alamar start grabbing orders. So kamar yadda kake gani, idan dai ka yi recharging, zai baka dama ka fara. So kamar yadda kake gani, ba mu je mun yi sete-seten address namu ba. So don haka kun ga dai available namu muna da 5.40. So a nan za ka zo wajen setting, za ka zo ka rubuta wato sunanka, sunan da ka yi rijista da shi. Sai a nan ka sauko ka sa wato number wayan da ka yi rijista da ita. A nan kuma za ka iya tsallakewa an ka ga dama, sai ka rubuta wani abun. A nan gurin kuma na gasa inda aka rubuta address, za ka je ka kwafo link na wallet naka, ka zo ka yi pasting, sai ka danna alamar OK. Zai nuna maka successful, ka yi wato wannan setting. So don haka kun ga dai muna da 5.40 USD. So don haka idan kana son kuma ka yi recharging, za ka zo ka danna kan alamar wannan na ƙarke. So za ka ɗan jira yi searching kamar yadda aka saba. So za mu jira yi searching ya wuce. So ɗan uwa, bayan ya kawo ka nan gurin, za ka danna wannan alamar plus ɗin nan, ga ta nan a nan gurin kamar yadda kuke gani.
So kamar yadda kake gani, bayan ka danna alamar plus, za ka zo kai tsaye ka yi wato za ka zo nan gurin. So sai mu ɗan jira ya wuce. So kamar yadda kake gani, muna jira yana a loading. So after ya kawo ka nan gurin, za ka danna alamar amount. So idan za ka yi recharging na 15 point ne, gashi nan. In kuma na 30 ne, gashi nan. So gashi nan sama dai da haka, idan ka taɓe shi nan gurin, zai baka adadin abin da za ka yi recharging. Dan haka sai ka danna alamar recharge kamar yadda kake gani. Zai ɗan yi loading kamar yadda kuke gani, gashi nan yana loading, an ce set successful. Dan haka sai mu jira mu gani. So za ka ɗan jira shi kai tsaye na wasu sakwanni. So gashi nan muna jira kamar yadda aka saba, kamar yadda kuke gani. So za mu jira. So kamar yadda kake gani, gashi nan an baka wato a wallet address kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar copy na USDT, wato TRC TRC20. Na haka sai ka je cikin wallet naka ka yi deposit kamar yadda kake gani. Bayan ka yi deposit, sai ka zo ka danna alamar payment confirmation kamar yadda kake gani. So after ka yi haka, sai ka dawo baya. So kana dawowa baya, za zuwa dan wato 'yan sakwanni, zaka ga abin da ka turo sun shigo. Dan haka zaka je ka fara wato grab da shi, zaka samu riba sosai sosai ta wannan wato platform. Wannan hanya ce mai sauƙi da zaka samu kuɗaɗe sosai cikin kwanciyar hankali. So idan kuma dan uwa kana son ka gayyaci abokananka, so bari mu gani. After ka zo nan gurin, kana son ka gayyaci abokananka, sai mu duba kamar yadda kake gani, zaka dawo alamar home. So kana dawo alamar home, za mu zo nan mu duba inda aka rubuta invite, sai ka yi copy link. So duk mutum ɗaya idan ka gayyata, akwai adadin abin da zaka samu a ciki. So sai mu jira yayi searching ya buɗe. So after ka zo nan, ya kawo ka ga alamar invite kamar yadda kake gani, zaka danna alamar invite. So da yayi searching, zai kawo ka wato wannan wuri kamar yadda aka saba gani. So gashi nan kamar yadda kake gani, an ce "Invite friends to get commission, one friend 0.2" ne zaka samu. So don haka zaka dan yi scrolling down, ka jawo shi ƙasa. A kana zuwa zaka ga link naka nan, sai ka danna alamar copy. So kana copy, zaka je duk wanda ka gayyato ya shiga ya register kawai ba tare da ya investing a ciki ba, zaka samu wato USDT 0.2 kamar yadda kake gani. So don haka za mu koma back ku ga yadda ake wato withdraw. So dan uwa, idan kana son ka yi wato alamar withdraw, zaka danna withdraw kamar yadda kake gani. Zaka jira yayi searching. Bayan yayi searching, zai wuce da kai yanda zaka saka wato alamar amount, adadin abin da zaka cire. So bayan ka sa amount, zaka rubuta, zaka sa wato phone password naka wanda kai a wajen register. So kamar yadda kake gani, gashi nan, idan ka sa amount a nan gurin, so bayan ka saka amount, misali zaka cire guda 10, sai ka danna alamar phone password misali. So bayan ka sa phone password a nan gurin, so kai tsaye zaka zo ka danna alamar withdrawal. So kamar yadda kake gani, gashi nan ana tambayan ka, "Are you sure you want to take it out?" Sai ka danna alamar OK. So kaga idan dai adadin namu ya kai na withdrawal, nan take zamu cire. So idan kuma bai kai adadin ba, za su nuna mana cewa wato sai a wato USD namu ya kai adadin abin da zamu iya cirewa, sannan zamu je mu cire. So ɗan uwa, na gode, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode. Yanda za ka samu wato USDT dala guda 5.20 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Wannan bidiyon ya kamata a ce ka natsu tun daga farko har ƙarshe. So dan uwa, zan aje muku link a ƙasan description, inda kana danna link din zai kai ka guri ne da za ka yi register cikin sauƙi. So kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan zaka rubuta username na farkon ka. So misali sunanka Abubakar, kamar yadda kake gani, zaka dan sa nambobi kamar haka misali. Nan kuma sai ka rubuta wato number wayanka. Misali ka sa number wayar ka 090. So kar ka damu da wannan country code din. Misali ka jera number ka kamar yadda aka saba. So dan uwa, nan wajen password ana son ka saka kamar guda shida ko fiye da haka. So misali za mu yi amfani da number wayan da muka sa ne a matsayin password namu. So dan uwa, kamar yadda kake gani, zaka zo ka sa a number wayar ka a nan gurin. So nan ma kai confirming. Dan haka kai tsaye zaka danna alamar register. So kamar yadda kake gani, zaka dan jira. So Gashi nan ya nuna mana "registered successful". Don haka za mu ɗan yi jira kaɗan. Inda kana ɗan jira, ɗan uwa, za ka ga ya kai maka wato website ne yanda za ka yi wato mining. So adadin abin da ake bukata za ka gani, ana bukatan ka sa wato USDT guda 20 ne. So minimum withdraw kuma guda 10 ne. So kamar yadda kake gani, gashi nan sun ƙara bamu ma, sun bamu 5.40 ne ma daga yanzu. Kaga suna ƙara, ya kamata a ce ku yi sauri ku abin nan, ku yi rijista, ko da ba yanzu ne za ku yi aiki a ciki ba. So wannan yana da kyau. A yayin da ka zo nan, misali ka zo, za ka danna alamar "start making money". Inda kana danna alamar "start making money", kamar yadda kake gani, za ka ɗan jira yi searching. Sai mu ɗan jira shi mu gani yayi searching kamar yadda aka saba. So kamar yadda kake gani, ya kawo maka wannan fuska ce kamar haka. So za ka danna alamar "start grabbing orders". So kamar yadda kake gani, idan dai ka yi recharging, zai baka dama ka fara. So kamar yadda kake gani, ba mu je mun yi sete-seten address namu ba. So don haka kun ga dai available namu muna da 5.40. So a nan za ka zo wajen setting, za ka zo ka rubuta wato sunanka, sunan da ka yi rijista da shi. Sai a nan ka sauko ka sa wato number wayan da ka yi rijista da ita. A nan kuma za ka iya tsallakewa, an ka ga dama sai ka rubuta wani abun. A nan gurin kuma na gasa inda aka rubuta address, za ka je ka kwafo link na wallet naka, ka zo ka yi pasting, sai ka danna alamar OK. Zai nuna maka successful, ka yi wato wannan setting. So don haka kun ga dai muna da 5.40 USD. So don haka idan kana son kuma ka yi recharging, za ka zo ka danna kan alamar wannan na ƙarke. So za ka ɗan jira yi searching kamar yadda aka saba. So za mu jira yi searching ya wuce. So ɗan uwa, bayan ya kawo ka nan gurin, za ka danna wannan alamar plus ɗin nan, ga ta nan a nan gurin kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, bayan ka danna alamar plus, za ka zo kai tsaye ka yi wato za ka zo nan gurin. So sai mu ɗan jira ya wuce. So kamar yadda kake gani, muna jira yana a loading. So after ya kawo ka nan gurin, za ka danna alamar amount. So idan za ka yi recharging na 15 point ne, gashi nan. In kuma na 30 ne, gashi nan. So gashi nan sama dai da haka, idan ka taɓe shi nan gurin, zai baka adadin abin da za ka yi recharging. Dan haka sai ka danna alamar recharge kamar yadda kake gani. Zai ɗan yi loading kamar yadda kuke gani, gashi nan yana loading, an ce "set successful". Don haka sai mu jira mu gani. So za ka ɗan jira shi kai tsaye na wasu sakwanni. So gashi nan muna jira kamar yadda aka saba, kamar yadda kuke gani. So za mu jira. So kamar yadda kake gani, gashi nan an baka wato a wallet address kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar copy na USDT, wato TRC TRC20. Na haka sai ka je cikin wallet naka ka yi deposit kamar yadda kake gani. Bayan ka yi deposit, sai ka zo ka danna alamar payment confirmation kamar yadda kake gani. So after ka yi haka, sai ka dawo baya. So kana dawowa baya, za zuwa dan wato 'yan sakwanni, zaka ga abin da ka turo sun shigo. Dan haka zaka je ka fara wato grab da shi, zaka samu riba sosai sosai ta wannan wato platform. Wannan hanya ce mai sauki da zaka samu kuɗaɗe sosai cikin kwanciyar hankali. So idan kuma dan uwa kana son ka gayyaci abokananka, so bari mu gani. After ka zo nan gurin, kana son ka gayyaci abokananka, sai mu duba kamar yadda kake gani, zaka dawo alamar home. So kana dawo alamar home, za mu zo nan mu duba inda aka rubuta invite, sai ka yi copy link. So duk mutum ɗaya idan ka gayyata, akwai adadin abin da zaka samu a ciki. So sai mu jira yayi searching ya buɗe. So after ka zo nan, ya kawo ka ga alamar invite kamar yadda kake gani, zaka danna alamar invite. So da yayi searching, zai kawo ka wato wannan wuri kamar yadda aka saba gani. So gashi nan kamar yadda kake gani, an ce "Invite friends to get commission, one friend 0.2" ne zaka samu. So don haka zaka dan yi scrolling down, ka jawo shi ƙasa. A kana zuwa zaka ga link naka nan, sai ka danna alamar copy. So kana copy, zaka je duk wanda ka gayyato ya shiga ya register kawai ba tare da ya investing a ciki ba, zaka samu wato USDT 0.2 kamar yadda kake gani. So don haka za mu koma back ku ga yadda ake wato withdraw. So dan uwa, idan kana son ka yi wato alamar withdraw, zaka danna withdraw kamar yadda kake gani. Zaka jira yayi searching. Bayan yayi searching, zai wuce da kai yanda zaka saka wato alamar amount, adadin abin da zaka cire. So bayan ka sa amount, zaka rubuta, zaka sa wato phone password naka wanda kai a wajen register. So kamar yadda kake gani, gashi nan, idan ka sa amount a nan gurin, so bayan ka saka amount, misali zaka cire guda 10, sai ka danna alamar phone password misali. So bayan ka sa phone password a nan gurin, so kai tsaye zaka zo ka danna alamar withdrawal. So kamar yadda kake gani, gashi nan ana tambayan ka, "Are you sure you want to take it out?" Sai ka danna alamar OK. So kaga idan dai adadin namu ya kai na withdrawal, nan take zamu cire.
So idan kuma bai kai adadin ba, za su nuna mana cewa wato sai a wato USD namu ya kai adadin abin da za mu iya cirewa, sannan za mu je mu cire. So ɗan uwa, na gode, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode. Yanda za ka samu wato USDT dala guda 5.20 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Wannan bidiyon ya kamata a ce ka natsu tun daga farko har ƙarshe. So dan uwa, zan aje muku link a ƙasan description, inda kana danna link ɗin zai kai ka guri ne da za ka yi rijista cikin sauƙi. So kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan zaka rubuta username na farkon ka. So misali sunanka Abubakar, kamar yadda kake gani, zaka dan sa nambobi kamar haka misali. Nan kuma sai ka rubuta wato number wayanka. Misali ka sa number wayar ka 090. So kar ka damu da wannan country code din. Misali ka jera number ka kamar yadda aka saba. So dan uwa, nan wajen password ana son ka saka kamar guda shida ko fiye da haka. So misali za mu yi amfani da number wayan da muka sa ne a matsayin password namu. So dan uwa, kamar yadda kake gani, zaka zo ka sa a number wayar ka a nan gurin. So nan ma kai confirming. Dan haka kai tsaye zaka danna alamar register. So kamar yadda kake gani, a zaka dan jira. So gashi nan ya nuna mana registered successful. Dan haka za mu dan yi jira kaɗan. Inda kana dan jira, dan uwa, zaka ga ya kai maka wato website ne yanda zaka yi wato mining. So adadin abin da ake buƙata zaka gani, ana bukatan ka sa wato USDT guda 20 ne. So minimum withdraw kuma guda 10 ne. So kamar yadda kake gani, gashi nan sun ƙara bamu ma, sun bamu 5.40 ne ma daga yanzu. Kaga suna ƙara, ya kamata a ce ku yi sauri ku abin nan, ku yi rijista, ko da ba yanzu ne za ku yi aiki a ciki ba. So wannan yana da kyau. A yayin da ka zo nan, misali ka zo, za ka danna alamar start making money. Inda kana danna alamar start making money, kamar yadda kake gani, za ka ɗan jira yi searching. Sai mu ɗan jira shi mu gani yayi searching kamar yadda aka saba. So kamar yadda kake gani, ya kawo maka wannan fuska ce kamar haka. So za ka danna alamar start grabbing orders. So kamar yadda kake gani, idan dai ka yi recharging, zai baka dama ka fara. So kamar yadda kake gani, ba mu je mun yi sete-seten address namu ba. So don haka kun ga dai available namu muna da 5.40. So a nan za ka zo wajen setting, za ka zo ka rubuta wato sunanka, sunan da ka yi rijista da shi. Sai a nan ka sauko ka sa wato number wayan da ka yi rijista da ita. A nan kuma za ka iya tsallakewa, an ka ga dama sai ka rubuta wani abun. A nan gurin kuma na gasa inda aka rubuta address, za ka je ka kwafo link na wallet naka, ka zo ka yi pasting, sai ka danna alamar OK. Zai nuna maka successful, ka yi wato wannan setting. So don haka kun ga dai muna da 5.40 USD. So don haka idan kana son kuma ka yi recharging, za ka zo ka danna kan alamar wannan na ƙarke. So za ka ɗan jira yi searching kamar yadda aka saba. So za mu jira yi searching ya wuce. So ɗan uwa, bayan ya kawo ka nan gurin, za ka danna wannan alamar plus ɗin nan, ga ta nan a nan gurin kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, bayan ka danna alamar plus, za ka zo kai tsaye ka yi wato za ka zo nan gurin. So sai mu ɗan jira ya wuce. So kamar yadda kake gani, muna jira yana a loading. So after ya kawo ka nan gurin, za ka danna alamar amount. So idan za ka yi recharging na 15 point ne, gashi nan. In kuma na 30 ne, gashi nan. So gashi nan sama dai da haka, idan ka taɓe shi nan gurin, zai baka adadin abin da za ka yi recharging. Dan haka sai ka danna alamar recharge kamar yadda kake gani. Zai ɗan yi loading kamar yadda kuke gani, gashi nan yana loading, an ce set successful. Dan haka sai mu jira mu gani. So za ka ɗan jira shi kai tsaye na wasu sakwanni. So gashi nan muna jira kamar yadda aka saba, kamar yadda kuke gani. So za mu jira. So kamar yadda kake gani, gashi nan an baka wato a wallet address kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar copy na USDT wato TRC TRC20. Na haka sai ka je cikin wallet naka ka yi deposit kamar yadda kake gani. Bayan ka yi deposit, sai ka zo ka danna alamar payment confirmation kamar yadda kake gani. So after ka yi haka, sai ka dawo baya. So kana dawowa baya, za zuwa dan wato yan sakwanni zaka ga abin da ka turo sun shigo. Dan haka zaka je ka fara wato grab da shi, zaka samu riba sosai sosai ta wannan wato platform. Wannan hanya ce mai sauki da zaka samu kuɗaɗe sosai cikin kwanciyar hankali. So idan kuma dan uwa kana son ka gayyaci abokananka, so bari mu gani. After ka zo nan gurin, kana son ka gayyaci abokananka, sai mu duba kamar yadda kake gani, zaka dawo alamar home. So kana dawo alamar home, za mu zo nan mu duba inda aka rubuta invite, sai ka yi copy link. So duk mutum ɗaya idan ka gayyata, akwai adadin abin da zaka samu a ciki. So sai mu jira yayi searching ya bude. So after ka zo nan, ya kawo ka ga alamar invite kamar yadda kake gani, zaka danna alamar invite. So da yayi searching, zai kawo ka wato wannan wuri kamar yadda aka saba gani. So gashi nan kamar yadda kake gani, an ce "Invite friends to get commission, one friend 0.2" ne zaka samu. So don haka zaka dan yi scrolling down, ka jawo shi kasa. Kana zuwa zaka ga link naka nan, sai ka danna alamar copy. So kana copy, zaka je duk wanda ka gayyato ya shiga ya register kawai ba tare da ya investment a ciki ba, zaka samu wato USDT 0.2 kamar yadda kake gani. So don haka za mu koma back ku ga yadda ake wato withdraw. So dan uwa, idan kana son ka yi wato alamar withdraw, zaka danna withdraw kamar yadda kake gani. Zaka jira yayi searching. Bayan yayi searching, zai wuce da kai yanda zaka saka wato alamar amount, adadin abin da zaka cire. So bayan ka sa amount, zaka rubuta, zaka sa wato fund password naka wanda kai a wajen register. So kamar yadda kake gani, gashi nan, idan ka sa amount a nan gurin, so bayan ka saka amount, misali zaka cire guda 10, sai ka danna alamar fund password misali. So bayan ka sa fund password a nan gurin, so kai tsaye zaka zo ka danna alamar withdrawal. So kamar yadda kake gani, gashi nan ana tambayan ka, "Are you sure you want to take it out?" Sai ka danna alamar OK. So kaga idan dai adadin namu ya kai na withdrawal, nan take zamu cire. So idan kuma bai kai adadin ba, za su nuna mana cewa wato sai a wato USD namu ya kai adadin abin da zamu iya cirewa, sannan zamu je mu cire. So dan uwa, na gode, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode.